Soke mijinki, karki yanka mijinki.
Uwar gida.
Karki ƙona mijinki, karki kashe mijinki, 'yar uwa. Karki ƙona mijinki, 'yar uwa.
Karki ƙona mijinki, uwar gida.
Karki kashe mijinki.
Uwar gida.
Karki yanka mijinki, kin ji ko?
Karki yanka mijinki, uwar gida.
Karki soke mijinki.
Uwar gida.
Karki yanka mijinki.
Uwar gida.
Karki ƙona mijinki.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mu Shaƙata, wanda mukan gayyato muku fasihai shahararrun mawaƙa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A yau muna ɗauke da wani shahararren mawaƙi wanda kusan shekara 10 baya muka taɓa hira da shi. A yanzu za mu tattauna mu ji ko zaren nasa ya tsinke ko kuma har yanzu yana nan yana jan abinsa. Bari mu fara tambayarsa da cewa shin menene cikakken sunanka?
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda wasu suka sani kuma yanzu wasu za su fara sani, sunana Abubakar Sani. Wasu kam suna ce min Ɗan Hausa. Na'am.
To, ko ka ɗan ba mu tarihin ko takaitaccen tarihin yadda aka yi ka fara waƙa?
To, a taƙaice kenan. Wato tarihin yadda aka yi na fara waƙa shine na tsinci kaina a masana'antar shirya fina-finai, wato a kamfanin Iyantama Multimedia. Tun farko dai na faro daga ƙungiyar irin ta stage drama ɗin nan, na yi ƙungiyar Tauraruwa. Daga nan kuma sai na yi sha'awar nima a dinga ganina a cikin fina-finai da ake ɗauka na bidiyo. Sai na dawo kamfanin Iyantama. To nan ne suke da studio, kusan dai nan ne sai gurin Consumer su suke da studio. To da aka sabunta studiyon Iyantama aka buɗe a Hauren Shanu, sai aka bani kamar manaja mai kula da gurin. To daman kuma tun suna Sabon Titin Ɗandago ina da sha'awar yin waƙar, sai nake gwadawa ina yi. To kuma da na koma can na ƙara tsayawa na sa ido sosai akan yadda ake yin waƙa, har kuma abin ya shiga raina, ni ma na fara. Tun ma ina yi da karan kaina in biya kuɗina a studio na yi ina jin abina, har kuma wasu suka fara tunanin bari su cire kuɗinsu su bani in musu. To da haka dai na fara waƙa har kuma kawo yanzu dai ana nan ana ta bugawa da mu da yardar Allah.
Kenan za ka kai kaman shekara nawa da fara waƙar?
To aƙalla na kai shekara kusan 20 gaskiyar magana, don an daɗe. An daɗe.
Daga bayaninka sai na ga kamar kana so ka ce a harkar waƙa ba ka da malami.
A'a, akwai malami. Ai shi kansa zaman da na yi a ƙungiya da na yi harkar stage drama, nan ma makaranta ce. Shugabannin su ne kusan malamai. Domin nakan iya tunawa akan iya ba da waƙa a ƙungiyar ma idan an yi stage drama ko kuma kafin a fara irin wanda ake na sati, Juma'a, Asabar, Lahadi, akan ɗan yi waƙa. Akwai ƙungiyoyi a cikin gurin irin su Jan Zaki, su Ɗan Sulaika da makamantansu. To akwai 'yar zolaya tsakaninmu, akan ba da waƙa a gurin ana ɗan zungurarsu. Su ma sukan yi su ɗan zungure mu a dai wasa a yi dariya. So tun daga nan kaga ai idan ka kalli masu ba da waƙar ai malamanmu ne, tunda a lokacin ba mu iya waƙa ba. Kuma da na koma studiyon Iyantama akwai Alkamis D Bature, akwai Sani Yusuf Ayagi, shi na fara zuwa gurinsa ma na nuna mai ina da interest na waƙa. Akwai duk da na riga Sadi zuwa harkar amma ya riga ni fara waƙa. To kusan zan ce malamina ne tunda ya riga ni farawa. Akwai irin su Sammani Sani Gwale, su Ɗan Dirmi, duka sun taimaka min. Da ku kanku ranka ya daɗe akwai waƙoƙinka da na ji wanda sun taimaka min wajen sauraron su, na samu abubuwa. Sannan nakan ji waƙoƙi na mawaƙan baya don ina jin su ne don na koyi wani abu daga gare su. Kamar irin su Ɗan Anaci, irin su Shata, Ɗan Ƙwairo, Sani Sabulu, Garba Supa, Hassan Wayam, nakan ji waƙoƙinsu sosai. To ina tsintar abubuwa da yawa a ciki. Kuma abin da isa na koma nake sauraron waƙoƙinsu saboda na auna wani abu. Wato tun kan a haifi iyayenmu wasunsu suke waƙa har yanzu ana jin su. Sun mutu ma ana jin su. Mu ma da Ba ma wasunsu ma ba mu san su ba sai a cikin rediyo muka san su. Gashi har mun zama mabiyansu, masoyansu. To ya za a yi ni ma na zama irinsu, tun da gashi sun zo sun ci zamaninsu kuma sun zo daidai da zamaninmu, har ma sun fi 'yan wannan zamanin? Sai na ce to bari in dinga bibiyar su in ji me a waƙarsu da har suka riƙe masoyansu, har wanda ba su san su ba suka kawo yanzu suke. To kusan waɗannan zan kira su malamai na gaskiya.
Yanzu za ka iya tuna waƙarka ta farko?
Na'am. Eh, zan iya tuna waƙata ta farko, amma gaskiya duniya ba ta san ta ba, a ban bari ma an san ta ba saboda rashin daɗinta. Ina koyo ne a lokacin, don haka yanzu in wannan waƙar ta fito da zan same ta ni ma zan so ta kawai don dinga sawa ina dariya ina jin abata.
To ban sani ba masu kallo za su so su ji ko za ka iya rera mana ita wannan waƙa taka ta farko wadda ka fara yi a rayuwarka?
Eh, zan iya amshin dai.
Ka ɗan rera mana ko yaya ko kaɗan.
Nakan ce mata taho zo gimbiya a bar ƙauna a rayuwa, sai ta ce taho zo sahibi abin ƙauna a rayuwa. Saboda waƙar koyo ce zaka ji kalaman ma masu rauni ne, irin kwaman kalmomi ne wanda ba masu ƙarfi ba, ba masu harɗe da sarƙe ba ne ba.
ba masu ƙarfi Akwai abin da ku fasihan mawaƙa kukan kira ƙafiya. Ban sani ba kana kiyaye ƙafiya a cikin waƙoƙinka?
Eh, ina kallonta, nakan bi ta, amma saboda kamar manazarta, malamai na jami'o'i da manazartan waƙa, sukan gaya mana cewa saƙo ya fi ƙafiya muhimmanci. Ƙafiya ado ne. To wani lokacin nakan karya ta don saƙona ya je, domin saƙon ya fi ta muhimmanci. Amma wani lokacin kuma ina maintaining ɗinta sosai, amma in na san na saka ta saƙona ba zai je min yanda ya kamata ba, sai in karya ta na haƙura da ita don saƙona ya je.
To bari mu daɗa shigowa cikin waƙoƙin fina-finan Kannywood.
Na'am.
Akwai wata waƙa mai suna Tutar So wanda ta ci sunan wani fim da aka yi, Tutar So. Mun ga ka ari karuruwan waƙa da kuma mawaƙa ne jingim a ciki wanda suka kwaikwayi salon waƙarka. Daraktan fim ɗin ne ya nemi kai masa haka wannan salo ko kuwa kai ne da raɗin kanka kake ganin ya kamata kai haka?
To daraktan ne ya bani umarnin ga yanda yake so, yana so a saka sunayen aktawa domin su ne a cikin fim ɗinsa. Duk da na ga wasu ma kawai a waƙar suka leƙo suka tafi, babu su a labarin fim ɗin, amma ya nuna min ga yanda yake so na yi. Dan ina iya tunawa lokacin Adam Zango yana kiɗa, shi min kiɗan dan da kama na yi waƙar. Tunda ba waƙa ba ce ba, da ka na yi ta. Kuma da na yi aka yi ta mamaki ma ya aka yi na yi wannan waƙar mai tsayi ga yawa ga tarin mutane na saka. To waƙa ce wadda kawai sunan mutum za ka faɗa, sai wani ɗan kirari da za ka ɗan jefa mar. Wani ma ba ma za ka yi mai kirarin ba. Kamar baitin da nake cewa Maryam Hiyana take cewa Maryam sunana cikin hiyana an nuna ni, shikenan. To me zan tsaya ina rubuta wannan? Kawai labari ne, abin da ya faru ne nake ba da labarinsa. Don haka kawai sai na ɗauke ta irin ba wani abu ba ne mai wahala.
Haka ne. To baka yi mamaki ba yadda ita waƙar, duk da ka ce baka shirya ba sosai, baka rubuta ba, baka yi mamaki ba yadda ta samu wata irin ɗaukaka ta ban mamaki?
Ita waƙar? To a lokacin gaskiya ta zo da sabon salo ne, wannan kaɗai ma zai iya sa ta ta ɗaukaka. Sannan a lokacin ba wai waƙar ake ji ba, ganga ake bi. Kamar yanzu da yawa na ga wasu gangar suke bi a wannan lokaci. Kuma kamar ina tunanin ya kamata a ce an wuce wannan ma lokacin. Ai da in ka kula waƙar ma ita take sai da fim ɗin. To amma kuma yanzu labari yakan taimaki fim, yana sai da fim, amma kuma an dage ma sai an saka waƙar a fim ɗin. Duk da na ga wasu sun daina saka waƙar a fim, ba su damu da saka ba. Amma a wancan lokacin za ka ga an sha zuwa na yi waƙa ma a karɓi waƙar a CD a je a sai da fim ɗin, ba ma a shiga fim ɗin ba. Kawai waƙar za a ji a biya kuɗin fim ɗin, saboda kawai waƙar ake so. Idan ba wane ko wane ne maka waƙa ba ma, ba lallai a siyi fim ɗinka ba a kasuwa.
To zan so kuma ƙila ma masu kallo so su ji cewa cikin mawaƙan da suke hawa kan muryarka in ka yi waƙa, wani jarumi kake ganin ya fi dacewa da irin muryarka ne?
Eh, wasu sukan ce Ali Nuhu yana hawa muryata sosai ko Adam Zango. Duk da dai da yawa jarumai sukan hau muryata su maƙale, saboda muryata Nakan yi ta ta maza. Ba za ka ji ta a kuma waƙan da ba ka iya bambance muryarsu in macen ta yi namiji ne sai ka ji duk muryar saboda yarintar mawaƙar. Yara ne, so ba muryarsu ba ta fashe ba. So ni ko tsoho ko babba ko yaro in ya hau muryata yakan maƙale. Amma shi kuma Ali Nuhu abin da ya sake ganin kamar ya fi hawa muryata a wancan lokacin, ya fi kowanne jarumi fitowa a fim. Ni kuma kusan na fi kowa yawan waƙa, don haka yana hawa waƙata sosai da waƙata da ta Yakubu. Sai ake ganin ma kamar shi yake waƙar kafin a gane cewa ba su suke waƙar ba.
To babu laifi. Masu kallo da saurare, Abubakar Sani kenan fasihin mawaƙi muke tattaunawa da shi, da fatan kuna jin daɗin shirin. Za mu ɗora. To, Abubakar, wasu na ganin ka sauya akalar ko ka canja akalar fasaharka daga waƙoƙi irin na da zuwa yanzu kamar wani wa'azi wa'azi haka. Akwai dalilin yin hakan ko kuwa?
Wato akwai wani abu da na hanga. Wato waƙoƙin nan namu yanzu ba waƙoƙin ba ana jin su ba ne kawai don nishaɗi. Na ga cewa malamai suka waƙoƙinmu sun shiga tsarin ilimi na duniya. Ana amfani da waƙoƙinmu a jami'o'i. Yanzu akan waƙar tutar sannan wani sai ya maimaita shekara a jami'a. Idan ya ɗauke ta zai yi project a kanta ko a ba mutum assignment a kanta. To tun da waƙoƙinmu sun shiga tsarin ilimi na duniya, mu yi ƙoƙari mu yi su yanda ya kamata. Mu cire gubar ciki mu sanya zuma a cikinta. Saboda kar mu shayar da al'umma guba tun da dai waƙoƙin nan sun shiga tsarin ilimi na duniya. Don haka na canja na abu nan. Sannan kuma akwai waƙar da na yi, Karki Yanka Mijinki. Na kalli yanayi. Misali an yi kakar lokacin mata suna yanka mazajensu. Wannan a ce ta kashe mijinta, ta burma mar wuƙa, wannan ta kwara mai ruwan zafi, wannan ta yi kaza. Sai na yi waƙa nake nuna musu illar haka, wanda haka mawaƙi ya kamata ya zama, ya dinga kallon gaɓa a wace kaka muke. In kakan nishaɗi ake, ya ɗauki wannan kakar ya nishaɗantar da al'umma a ji daɗi. Idan kuma ana kaka ta baƙin ciki ce, me ya haifar da baƙin cikin? Mawaƙi ya ɗauko wannan abin ya kalle shi, ya yi waƙa a kai, ya nuna wannan abin da ya haifar da baƙin ciki, in wasu ne ma suka kawo baƙin cikin to su sani fa wannan abin illa suka kawo kuma ba abu ba ne mai kyau, su bari. Don haka da kuma na yi waƙar Karki Yanka Mijinki, sai na zo na yi waƙar kuma matan mace ba baiwa ba ce ba. Matar aure ba baiwa ba ce ba. Tunda suna dukan, suna kashe mazajensu, me yasa suke kashe mazajensu? Za ka ga namiji ya ajiye mace, ya gudu ya batta da 'ya'ya, ko ba zai bata abinci da ya dace ba, ba zai bata sutura ba, zai ba yara ilimi ba, ya gudu ya batta ta yi magana idake ta.
Haka.
So sai ta fusata ita kuma kowanne irin hukunci ta ga dama ta yi masa. Tunda mafi yawa gaskiya haka kawai matarka ba za ta illata ka ba, sai ka tsokane ta. Duk da dai akwai na kishi da an ce za a daɗa kishiya, to a nan fa sai su yi tsalle su kuma. To kaga akwai rashin gaskiya. To shi ma ina nuna duk abin da mace za ta yi maka in ka tashi mata kishiya, ka lallaɓa ta, domin kai ka tsokane ta. Kowa bai son kishiya. Kai ma da ka je soyayya da ita kanka aure ta, da za ka hango ta da wani sai zuciyarka ta soso. Don haka kai ma idan za ka sosa mata zuciya kuma ka fi ta hankali, komai za ta iya yi, sai ka lallaɓa ta. To duk irin wannan na yi bayani.
Karki soke mijinki, karki yanka mijinki.
Uwar gida.
Karki ƙona mijinki, karki kashe mijinki, 'yar uwa. Karki ƙona mijinki, 'yar uwa.
Karki ƙona mijinki uwar gida.
Karki kashe mijinki.
Uwar gida.
Karki yanka mijinki, kin ji ko?
Karki yanka mijinki uwar gida.
Karki soke mijinki.
Uwar gida.
Karki yanka mijinki.
Uwar gida.
Karki ƙona mijinki. Ƙarshe ki saka mana kuka. Wanda ya yi ki shi ne iya yi shi har izo Abba zuciyar ku duk ta soyo. Kun ga canji na rayuwa da ke da su kun juyo. Zaki dawwama yari itan ne gidan da zaki kirayo. Yan uwa da danginki.
Uwar gida.
Tun suna da ubaki.
Uwar gida.
Kowa ya yi ƙyale ki.
Uwar gida.
A saboda mijinki.
Uwar gida.
Tun da kin ƙarshe duk ɗayanki bai ganin ki bar ki gaba ɗaya.
Yau za ka ga mawaƙanmu suna waƙoƙin siyasa, sai su tsine wa wani, su yabi wani. Ni kuma ban ɗauki wannan a matsayin ƙwarewa ba. Dan zan tallan wani sai na zagi wani, wannan ba daidai ba ne. To wanda na zaga ran da izo kuma in tallata shi ba sai in ƙaryata kaina akan abin da na faɗi a kansa, to baya daga cikin ƙwarewa. So don haka na canza akalar waƙata, wato na ɗora ta akan bagire mai kyau, wanda ni ma ina so na mutu a rubuta sunana da ɗanyen gwal a ajiye a gidan tarihi, a zo a ga na bar tarihi mai kyau.
Haka ne. To ɗazu ka ce ba mai adadin waƙoƙinka, ma'ana waƙoƙinka sun fi na kowanne yawa.
A wancan lokacin ba?
Hakan ne ko kuwa?
So ai ban san yanzu ba.
Haka.
Ba mamaki wani watakila ya fi ni. Duk da ba abin burgewa ba ne ba a tambaye ni na ce na yi waƙa 1000 ko na yi waƙa 100. Ba abin burgewa ba ne ba, ina ganin kamar na zubarwa da harshen nawa mutunci. Dalili na shine wani yana can ya yi waƙa ƙwaya uku ya zama biloniya a duniya. Ni kuma na zo na yi waƙa 100 amma watakila akan 100,000 sai a hange ni a bayan kanta. To ya aka yi ba na samun kuɗi da waƙa ta kuma gata ta cika duniya? Masu jin ne suke da son banza, in ɗaya ya samu sai kowa ya raba wa kowa, ba zai bar kowa ya siya ya mallaki nashi ba. Don waɗancan misali kamar Yoruba, Yarbawa idan suka yi waƙa, idan bai rabe waƙa in 10,000 aka sa da CD za su siya don su tallafa wannan mawaƙin, domin ya taimaki harshen su wajen yaɗa wannan harshen. Amma fa mu kullum har yanzu ba a bar kakar zagin mu ba, ana ce mana mutanen banza, amma kuma ana sauraron mu, kuma muna ba da gudunmawa ma wannan harshen a faɗin duniya. Don ina ga marubuta da waƙa da 'yan fim, gudunmawar da suka ba wa harshen Hausa, harshen ma bai ba wa kansa ba a shekara 100 ba.
To ina alaƙar ku kuwa ta mawaƙa? Wasu na ganin kamar ba ku da haɗin kai. Menene gaskiyar al'amarin?
To wannan asali ya ɗauko.
Kenan ba ku da kyakkyawar alaƙa?
A gaskiya in ka kalli mawaƙan baya su ne masu iya jefe-jefe, kaga wancan mawaƙin ya kassara wancan. Maganar gaskiya mawaƙi duk inda yake yana da hassada. Ba duka dai aka taru aka zama ɗaya ba. In nakan tuna Mamman Shata yakan haɗa mawaƙa ma, ya zauna ya harɗa ƙafa, kowa ya ta waƙa ya nemi musu kyauta. Kaga wannan ba za ka kira shi mai baƙin ciki ba. Shi dai ka bashi da 'yan abubuwansa na gwajin rayuwa, amma dai yakan tallafi na ƙasa da shi. To amma a wannan lokacin kowanne mawaƙi so yake iga ya danne ɗan uwansa ya fi shi, kuma ba haka ya kamata ba.
Yanzu kuna da ƙungiya wadda ta haɗe gamayyar mawaƙa marubuta ko kuwa babu ita?
Gaskiya babu maganar haɗin kai, tunda yanzu maganar gaskiya tsayayyiyar ƙungiyar da mu iya sarrafa. To saboda rashin haɗin kanmu ma siyasa ta shigo ta farraka kanmu. Kowa yana ganin kowa da gashi na rashin kirki. Ai ba daidai ba ne ba. 'Yan siyasan nan yau sun kutso cikinmu sun raba kanmu, wanda ya kamata mu mu haɗa kanmu. Nakan iya tano lokacin a baya Garba Gashuwa kowace jam'iyya yi wa waƙa yake.
To ga wata tambaya sai ka yi haƙuri da ita.
Babu komai.
An ce wai baka taɓa auren fari ba. Me gaskiyar lamarin?
Amsar tana cikin tambayar, watakila ban taɓa yi ba, amma dai ni na yi kama da wanda bai aure ba.
A to ga ka ga masu kallo.
To ina da auren fari, to da na biyu da na faru wanne ake riga farawa? Watakila in ban taɓa yin na faru ba na yi na biyu.
Muna jin ka.
To ina da auren fari.
To ka iya gaya mana adadin matanka da 'ya'yanka?
To suna nan dai ƙididdiga, in lokaci ya zan bayyana su.
To a ƙarshe wane kira za ka yi ga marubuta mawaƙa 'yan uwanka wanda Allah ba su basira irin wannan?
To ni kullum mawaƙa 'yan uwana abin da nake gaya musu, wato duk da babu makarantar koyar waƙa, A ce wannan makaranta ce waƙa kawai ake koyarwa, babu. To amma ita waƙa ka kalle ta kamar aikin jarida, ka kalle ta kamar aikin fim, tunda harka ce ta yaɗawa, ta faɗakarwa, ta kawowa a gani. So mu tafi makaranta, mu je mu karatu. Wataƙila a cikin harkar karatun nan, ko ban ce ba ma wataƙila ba, akwai harkar, akwai kamara, akwai rubuce-rubuce kamar script writing, akwai gashi nan duk wani fanni da ka sani a harkar media akwai shi. Ka zaɓi guda ka je ka yi, zai zo daidai da harkar waƙarka. Tunda a ciki ba kwas ɗaya za a ɗauka a koya maka ba. Saboda haka a cikin kwasa-kwasan da za a koya maka akwai na yanda ake ƙirƙira ma. Don haka kullum nake faɗa mawaƙanmu, har yanzu kokawa suke da waƙoƙinmu na shekara 20 baya sun kasa kada su. Amma yanzu da mawaƙi ya tashi wata 6, shekara 1 sai ka neme shi ka rasa. Ko kuma in yayi waƙa, to da yayi wata sai ta danne waccan, a daina jin waccan. Maimakon a ji su tare, a ji su tare, to da yayi waƙa sai ka ji ta rushe waccan. Waƙa ce yake yin ta iri ɗaya, labarin cikinta ne iri ɗaya, babu wata hikima a cikinta ne yasa in ta zo take korar waccan. Allahu alamu. Tunda da yayi su daban-daban za a ji su daban-daban. Amma in ya ji su iri ɗaya, to a iri ɗaya za a ji su. Wajen jin su iri ɗaya kuwa ɗaya za ta kori ɗaya. Shine don haka a je a yi karatu.
To mun gode, Malam Abubakar.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallonmu da saurare, kun ga yadda ta kasance da fasihi Abubakar Sani, wanda alama ya nuna cewa har yanzu dai zaren nan bai tsinke ma ba, alasa bai yi ta shata ba ko zaren ya zama kwangiri karfen jirgi. Da fatan kun ji daɗin shirin. Allah nake cewa jama'a mu shakata.
Dangana ɗau fagen nishaɗi, mu share kar mu zo mu faɗi. Ga Allah za mu nemi buɗi, mu ƙyale maƙiyanmu, mu ƙyale maƙiyanmu masu taɗi. Masoya, masoya.